Assalamu alaikum ‘yan uwana almajirai masu ba da sirrika. Yau na zo ne na baku shawara akan waɗansu kurakurai da kuke tafkawa a gurin ba da sirrikanku. Idan za ku ba da mafi yawan lokuta, idan za ku ba da sirri, kukan ba da tabbaci cewa duk wanda ya ɗauka sirrinku ya gwada, tabbas haƙiƙa buƙatar shi za ta biya. Za ku dinga rantsewa da girman Allah da wasu abubuwa da sauransu haka. Wani ma har ku ba da kwana 7, wani kwana 3, wani kuma kwana 1, wani har awanni yake ba da tabbacin cewa idan har ya ɗauka sirri ya gwada, ya ba da wannan lokacin, tabbas buƙatar shi za ta biya. Kai, akwai wanda ma na ji ya ba da sirri cewa idan ka tsaya ka yi shi a nan take inda kake zaune, za ka ga biyan buƙatanka kafin ka tashi daga wannan gurin. Kun manta da cewa roƙo ne mutum zai yi. Roƙo ne mutum zai yi, ba lallai ba ne mutum idan ya roƙa abu ya same shi lokacin da yake tunani ko kuma lokacin da yake so ko kuma lokacin da ku kuka ba da. Maganan gaskiya, ya kamata ku gyara wannan. Duk da Allahu Subhanahu wa ta'ala shi ne ya ce a roƙe shi domin shi ne mai biyan buƙata. So amma fa ku sani, ba daidai ba ne ku dinga ba da lokaci ku ce ba za.